Sai ka ga mutum ya ɗauko buhu na shinkafa ko jarka ta mai, wani ya ɗauko firinji a kansa, wani ya ɗauko kujera, wani ya ɗauko, kowa ya ɗauko nasa. Kuma abin takaici ɗin, wanda iyayensa suke raye sai je gida, iyaye sai da shi sannu da zuwa, an samo ganimar yaƙi. To wannan musibar matsalarta, wanda duk ya ɗauki kayan wani ya ci, to ya tabbata zai jima a cikin wahala, ba sai an je lahira ba. Duk mutumin da guminsa ne ine ma itara ibuɗe kanti aka ɓalla aka ɗiban masa, wallahi Allah ba zai ƙyale wannan ba. Ko mutumin ya yi shiru bai ce Allah ya isa ba, to Allah zai yi Allah ya isa a maimakonsa, kuma sai ya bi kadi. Ya kamata matasa kar mu yadda ai amfani da mu saboda muna son mu nuna damuwarmu akan abin da ake mana a cikin wannan ƙasar. Kada wasu su biyo ta baya su tara mu, su killace mu, su raba mana kuɗi, su ce mu je mu ƙone-ƙone. Idan muka ƙona Kano, garinmu ne. In muka lalata dukiyar Kano, dukiyar mu ce. In muka rusa wani abu a Kano, garinmu muka rusa. Idan muka gama ƙone Kano, muka rushe Kano, muka sace kayan Kano, muka yi wasosansa, ku gaya min jihar da za ta karɓe mu. Wanda duk yake wannan garin ya sani, wallahi ko masinja ba a bamu a wasu jihohi na Najeriya. Masinja in kai mutumin Kano ne, wallahi ba ka je wata jiha a baka ba. Amma wannan gari Allah ya masa albarka, duk wanda ya shigo ana karɓarsa, ya zo i zauna, ya ci arziki, ya samu arziki, a saje da shi, a yi auratayya da shi, babu wanda zai nuna masa bambanci. Amma mu ana nuna mana bambanci. To bai kamata a ce 'yan asalin wannan gari, wanda ba su da wani gari wanda ya fi shi, a yi amfani da su wajen tada tarzoma a cikin gari ba. Matasa su ne abin da Laraba suke cewa da su amalul umma, su ne mustaqbalul umma, su ne ruhul umma. Idan matasa suka samu matsala, al'umma gabaki ɗayanta ta samu matsala. Shi sa ko da yaushe muke nasiha shugabanni a duba matasan nan, a ba su ilimi, a ba su aikin yi, a ba su sana'o'i, a kula da su, a lura da su, kada a bari su fanɗare, kada a bari linzaminsu ya zamanto ya saku. Idan matasa linzaminsu ya saku, al'umma ta shiga cikin matsala, ta shiga cikin tashin hankali. Don haka ya kamata mu a matsayinmu na iyaye, yayi, ‘yan uwa, duk mutumin da ya ga wani nasa ya ɗauko dukiyar wani, ya ce ba wannan muka ce aje a yi ba, cewa muka yi aje a nuna ba a ji daɗin abin da yake faruwa ba, kamar yadda dokar ƙasa ta ba da damar a yi haka. Amma babu wani addini da ice ka farma kantin wani ka ɗiba. Babu wata dukiya da don wani ya ɓata maka rai zaka ce in ka ɗiba ka ci halal. Ku duba abubuwan da aka bamu lokacin da ake zaɓe. Aka bamu ashana, aka bamu maganin sauro, aka bamu sabulu, aka bamu littafi exercise mai shafi 20, aka bamu taliya, aka bamu shinkafa, aka bamu tsagi ɗaya yadi biyu na atamfa ko na shadda. Kai, akwai gurin da na gani da ido na, taliya aka dafa, sai a kirawo ka, sai a zuba maka a cikin roba yar kankanuwa, sai a ce ka ci. In ka cinye, sai a ce je ka jefa ƙuri'a. To abin da muka yi wa kanmu da kanmu shine muke girba. Wanda kuma wanda zai nuna ma ya kamata daga yanzu mutane su san kansu, mu gane me ya kamata mu yi saboda bayanmu, saboda gabanmu. Amma duk lokacin da za a zo a nuna muku kuɗi, mutum har ɗora wa kansa ganye yake cewa shi for sale ne, wanda ya siya da tsada shi zan biyawa, wanda ya siya da tsada shi zan jefawa. To a wannan lokacin za a shiga matsala. Don haka al'umma, mu rage kwaɗayi, mu rage rashin haƙuri. Yanzu rashin haƙurin da muka ƙi, muka karɓa abin da muka karɓa, ko muka yi abin da aka samu, gashi abin da muka faɗa ciki. Ko matsalar Najeriya ɗin nan kakaf ɗinta, duk mai hankali ya san abubuwa guda uku ne za a yi matsaloli za su warware. An ce mana an janye tallafi na man fetur saboda wasu tsiraru ne suke amfana da shi. Wasu 'yan tsiraru ne suke amfana da tallafin man fetur, amma muwa muna amfana. To menene matsala idan aka mai da tallafin man fetur ɗin nan saboda mu samu sa'ida? Menene matsala idan aka buɗe boda saboda mu samu sa'ida? Menene matsala idan aka karya farashin dala? Tunda gwamnati tana da ikon da za ta karya farashin dala. Siyar da kayan mu muke a bamu dala, in gwamnati ta zo sai ta ce dalar nan mun karyar da ita. Duk da mun ji an ce ai wasu mutane ne 'yan kasuwa, duk haɗa ɗan kasuwa, idan gwamnati ta dallo dala, wallahi dole ta karye.
To in an karya dala, farashin komai zai sauka. Wasu na cewa idan aka ba da taki akan farashi, farashin abinci zai sauka. Su waye suke noman a Najeriya? Duk guraren da ake noma an hana. Waɗanda suke da zuciyar noman, suke da jarumtakar yin noman, gurarensu baka isa kai noma ba. In kai noma sai a sace ka, ko a bari ka gama noman sai ka zo ranar girbi a ce ku zo ku girba mu gani, a hana ku zuwa. To waɗannan su ne matsalolin abin da za a yi. Kuma abin takaici wanda ya kamata a ce shugabanni yanzu su ma sun yi kuka, sun tausaya mana. Ina jin wani babba an ce shine na uku a ƙasa, ice ku je ku yi zanga-zangar da za ku yi, mu ko muna gida muna cin abinci muna kallon ku. Dan Allah, wannan ba abin kunya bane? Wallahi idan a wata ƙasa ce ta kafirai wannan ya faɗi wannan maganar, sai ya ji kunyar da za ta sa ya rubuta ya ce na sauka daga mukamina. Amma a Najeriya babu komai. Saboda haka kada mu yadda, ku gane cewar wannan garin namu na Kano, wallahi da yawa daga cikin mutane ba sa ƙaunar Kano ko ba sa ƙaunar ci gaban Kano. Kada ɗan Kano yadda a yi amfani da shi a ci amanar Kano, a ci amanar mutanen Kano, kamar yadda ba mu yadda ba ɗan Najeriya a yi amfani da shi a ci amanar Najeriya. Ko mu yi wannan garin namu addu'a, mu yi wannan ƙasar tamu addu'a, mu ce Allah ya tsare mana ƙasar mu, ya tsare mana garinmu daga sharrin masu sharri, daga makircin masu makirci, daga muguntar masu mugunta, daga ha'incin masu ha'inci, daga munafincin masu munafunci, da mutanen da ake shiga ɗaki da su a ƙulla, a tsara, a raba mutane kuɗi, a ce ku je ku tada tarzoma a Kano, saboda wai a sa abin da ake cewa da shi, watan wannan menene suke cewa da shi, a sa state emergency a Kano. Saboda haka kan mu yadda duk wanda ya bamu kuɗi ya ce ku je ku ƙona guri kaza, in kun karɓi kuɗin, idan ba za ku iya daina yin abin da ya sa ku je ku ƙona gidansu. Wanda duk ya ce ka ƙona Kano, in yana da gida ku je ku ƙona gidansa. Shi ne zai sa wani ba zai ƙara kiran ku ya ce ga kuɗi ku je ku ƙona gari kaza ba, ku ƙona guri kaza ba. Ku ji abin da ya faru, ake gaya mana akwai guraren da wasu tun tsakar dare suka fito, sun yi ƙoƙarin fasa wasu kantunan, ba samu damar fasa kantuna ba, suka koma fasa gidajen mutane suna cewa a kawo waya. Ko muna ba wa 'yan kasuwa da mawadata da masu guraren sana'o'i da masu gurare, duk wani guri wanda kake neman abincinka, ya kamata kowa ya kare gurinsa. Kada wani ya ƙara yadda wasu mutane su zo su yi gungu su zo su fasa masa shago. Ina raye. Wanda aka kashe shi domin yana kare dukiyarsa ya yi shahada. Wanda aka kashe shi yana kare mutuncinsa ya yi shahada. Wanda aka kashe shi yana kare addininsa ya yi shahada. Saboda haka ko da za a ƙara yin wannan abin, ya kamata matasa su fita a tsare, kuma su sa ido su ga su wane ne bara gurbi wanda za su shigo. In an ga bara gurbi a kama shi, a ce ba ɗan cikinmu ba ne. Kamar yadda wasu matasan suka dinga yi a wasu unguwannin, idan sun ga kun rungumo kayayyaki sai su yi kukan kura kanku, su kama ku, su ƙwace kayayyakin, su tattara su mawwa da mai kaya kayansa. Allah maɗaukakin sarki baya tabbatar da zalunci dan an maka zalunci. In an zalunce ka, bai kamata ka zama kai ma azzalumi ba. In an zalunce ka, ka nemi haƙƙinka ta inda ta dace, ta yadda ya dace, sannan kuma ka roƙi Allah ya bi maka haƙƙinka. Wannan wahalar da aka sanya mu a cikin Najeriya, ina tabbatar muku, wallahi Allah ba zai ƙyale ta ba. Wanda duk yake da hannu, yake da damar da zai taimaka kada mu faɗa cikin wannan matsalar, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Kuma ku jira ku gani, idan a wannan duniyar Allah bai hukunta shi ba, za mu je lahira. Mu mun yi imani akwai lahira, mun yi imani akwai hisabi, mun yi imani akwai sakayya, akwai alheri, akwai sharrin da wasu za su gamu da shi. Muna fatan kada Allah ya sanya mu mu je lahira da haƙƙin wani akan mu. Duk mutumin da ije haƙƙi lahira da haƙƙin wani akan sa, Allah baya yafe masa. Amma za ka iya zuwa da tarin laifin da kai wa Allah, komai yawansa, Allah ya ce ku ƙyale shi ya fice. Amma wallahi ko kwandala ce ka je ta wani da ita ranar alkiyama, ba za a bakka ka fice ba ka shiga aljanna har sai ka maida masa da kayansa. Idan ba ka da abin da za ka mayar, sai a ɗauki kyakkyawan aikinka a bayar. Idan ba ka da kyakkyawan aikin da za ka bayar, sai a ɗauko laifinka sai a bashi. To nafila nawa muke yi? Azumi nawa muke yi? Istighfari nawa muke? Salati nawa muke yi da za mu ci wa kanmu rigimar da za mu je lahira mu kasa biya? Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, wannan ƙasa ta mu, Allah ka dube mu da rahamarka. Allah ka karɓo mu daga hannun 'yan kasuwa. Allah ka karɓo mu daga hannun 'yan jari hujja. Allah ka karɓo mu daga hannun waɗanda ba sa jin tausayin mu. Allah, yadda ba a jin tausayin mu, Allah muna roƙonka ka tausaya mana.
Allah ka tausaya mana, ka dube mu da rahamarka. Allah ka ɗauke mana tsada, Allah ka ɗauke mana hauhawar farashi, Allah ka kawo mana zaman lafiya, kawo mana kwanciyar hankali, ka kawo mana yalwar arziki. Ya Allah, duk wanda akwai alheri a cikin zuciyarsa daga cikin shugabanni, Allah ka taimake shi. Wanda ko babu alheri a cikin zuciyarsa, Allah ka san yadda za ka yi da shi, kai mana maganinsa. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.